Domin me? Ka Ahmad lam yusha wala huwa yusha. Irin manzon Allah ba a yi ba, ba kuma za a kare ba. Isa malam mai zo da ke gaya mana annabi wa da yake la sharika lahu. Ba a yi wa annabi kishiya. A sai ga manzon Allah ga wani? A na ai da an ce annabi zance ya kare. Da ka ce Allah ko wani Allah bayan Allah nan wani muka sani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ko wani bayan manzon Allah? Akwai wani mai irin mukamin sa? Akwai mai kama da shi? Akwai mai irin matsayin sa? Akwai mai irin garin sa? Akwai mai irin 'ya'yansa? Akwai mai irin kyansa? Akwai mai irin kwarjinin sa? Akwai mai iya tafiyarsa? Akwai mai irin tafiyarsa kai? Babu, shi kadai yake. Shi kadai aka ba Qur'ani. Shi kadai aka ba salloli biyar. Shi aka ba sabul masani. Shi aka ba shi Fatiha, aka ba shi Ayatul Kursiyu, aka ba shi Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamar. Allah ne fake masa kirari. Taka lafiya kai babban shugaba. Yasin ya kai babban shugaba.
Aka ba shi
Aramomi malamu suna cewa kurun baki ne. To annabi ne ai, shine kurun baki. Annabi ai shine kurun baki. Waye san shi? Waye faɗe shi? Waye gan shi? Shi kadai yake. Allah ne ce da fasaha ma anzalna alayka al-Qur'ana illa tadhkiratan liman yakhsha. In takama kake da bauta, manzon Allah ya gama bauta tun kafin a duniya, ya gama komai. Da Allah ya ce da shi, ya yi wa mazan ko kuma la illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Da fa manzon Allah ya miƙe ya dinga ibada, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi, har sai da ya diga digan manzon Allah suna kumbura. Har sai da Aisha take cewa, Rasulullahi, Allah ya ce da kai inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Amma ya Rasulullahi, kake bauta irin wannan har diga diga sai afala yakunu abdan shakuran ya Aisha, shin ba za ka kasance bawa mai yawan godiyar Allah ba? Ƙarshe har Allah ya ce da ma anzalna alayka Qur'ana tashqa. Ma anzalna alayka Qur'ana tashqa. Ba saukar da wani alqur'ani ba dan ka sha wahala ya Rasulullahi. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Sai da cewa tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Ai Imam Suyuti yake cewa cikin tafsirinsa, yake cewa ai gafara zunubi ummatu. Ai da ake cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ai ba da al'ummar annabi ake nufi. Al'ummar manzon Allah zunubin su aka yafe. Dan haka ba mu da irin manzon Allah. A kankama annabi da kyau. Manzon Allah a riƙe maulidi da kyau. Manzon Allah ce man farhana bina farhana bihi. Duk wanda yake farin ciki da mu za mu farin ciki da shi. Me yasa muke maulidi? Saboda farin ciki da haihuwar manzon Allah. Muna farin ciki da soyayyar manzon Allah. A yi manzon Allah farin ciki da mu. Tunda shi ya faɗa. Man farhana bina farhana bihi. Duk wanda yake farin ciki da mu muna farin ciki da shi. To annabi muna farin ciki da kai sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa dimin da'ima, ya bar mu a shi da'ima. Dan haka ƴan uwa, babu baya halar manzo Allah. Kada ki saki, kada ka saki abokinka ko ƙawarki ta fi ki san annabi, ta gama da ki. Wallahi ta shige miki, ko ta fi ki salatin manzon Allah, shikenan wallahi. Sai ka to. Ai samun manzon Allah shine samun komai. Kaman wajen Rasulullahi waje da kullu shay. Duk wanda ya samu annabi ya samu komai. Wannan kuma ya samu manzon Allah fa. Ayya. Duk abin da ya samu wallahi bai samu komai ba. Babu wani arziki da samun soyayyar manzon Allah. Ka ji isa Shehu wani Shehu Ibrahim ke faɗa, idza sara khairin nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ita mafificin halitta na tafiya, ni na bin bayan sa. Yayin faɗa ya tsaya, to ni fa tafiya take nisa. Wanda abin da aka ce manzon Allah ya aikata, to ni fa na ƙoƙarin aikata wannan aikin. Aka ce annabi bai ba ko annabi ya hana, a'a, to ni ba ni ba wannan ba. Isa wala mu Shehu Tijjani ke faɗa, yake cewa in ka ji an ce na faɗi magana, to ka auna ta da hadisi da Alƙur'ani. In dai ba ta yi daidai da wannan ba, suka ci karo, bayan magana ta saba Alƙur'ani ko ta saba hadisi, to ba ni na faɗa ba. Saboda me? Ko sun ɗan farin sunnan manzon Allah. Ai mu ne ainihin ahalin sunna. Saboda me? Kawai mu annabin da muka sa a gaba, sallallahu alaihi wasallam.
Sunnan muka.
Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi zo mana shi mu riƙe da kyau. Duk abin da annabi ya hana, to ka hannu ƙoƙarin iyawarka. Dama dan adam tara ke wuce goma ba, annabi ne cikakke.
Shine ya cika a halitta, ya cika a zati, ya cika a siffa, ya cika a bauta, ya cika a ibada, ya cika a soyayya. Duk abin da Allah yake yi, wani ɗan adam zai gani so wannan abin Allah yau manzon Allah. Kowane irin abu in dai ɗan adam zai ga wannan abu ya so shi, to Allah ya yi wa manzon Allah. Saboda ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me zan ce sallallahu alaihi wasallam. To ai shine mukurin zan ce ba zai faɗi ba. Magabata sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun gaza. Har yau faɗa aiki bai faɗi ba, har gobe, har jibi, har gata. La ya arifu ni haqiqatan ghairu rabbi. Haka manzo Allah ya ce babu wanda san haƙiƙa na sai Allah da yi. Da haka ne lamarin manzo Allah ya shiru kur. Isan wala mushe Ibrahim faɗa ko yake cewa me wal abdu haqqan wal anamu abidu. Annabi shine bawon Allah na haƙiƙa. Sauran bayan mu duk bayan sauran mutane mu duk bayan manzon Allah ne. Ine wa Allah, Allah manzo Allah ya ce ayo Allah sallah, shi kuma annabi yana cewa ayi salati. Salatin nan ban kai ƙwaya ɗaya, ku ji falalar salati ɗaya fa in kai Allah zai ma goma. Man sana salatan wahidatan fa salla alaihi ashara. Duk wanda iyo annabi salati ɗaya Allah zai masa goma. In kai goma Allah zai maka 100, in kai 100 Allah zai maka 1000. Ce duk wanda dubu kuma Allah ya ce na lamunce ka shiga aljanna. In kana so ka shiga aljanna, ɗauki sabon ka kama da annabi salati. Ka tawo annabi salati ka gani wa yake so ga annabi, da ke da annabi salati. Isa dan uwa kada ka bari babu abu mai gara basa. In kai sallah Allah mai zai maka? Eh?
Baka lada.
Lada zai rubuta maka. In kai azumi fa, in kai zakka fa, in kai aikin haji, amma da kai salati Saboda nuna maka me ya fi ka san manzon Allah.
Shi zai ma.
Ka ji ɗaya kai aka yi maka goma, sai ka taho. Wallahi sai ka taho. Ka yi ɗaya amma goma.
La ilaha illallah.
A ninka darajar ka sau 10, a ƙara ninkawa sau 10, a buɗe ƙofofin arzikin ka sau 10, a kuma a toshe maka ƙofofin bala'i sau 10. Saboda ka yi wa annabi salati ƙwaya ɗaya. La ilaha illallah.
To fa.
Kuma salatin na Allah nan waya yake ne.
Sai shi kawai.
Sai ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Allah ya ce da za ta tattaro kogin duniya gabaki ɗaya, duka kogin duniya, duk ruwan duniya ya zama tawada, bishiyun duniya da kuma zama alƙalamai da takardu, sai an ƙare gaba ɗaya wannan ruwan sai ya ƙare, ba a rubuta kalmar Allah ba ɗaya ba, kamar rubuta kalmar Allah ba ɗaya ba. Don haka kuma jan kunnen da zan ƙare ɗan uwa, duk wanda ya sa sunan ɗansa sunan annabi, ma'ana mun jaye hasa mai mun jaye dandan nan, mimun ha'un mimun dalilin nan, to ka kiyaye, ka dinga girmama shi a cikin 'ya'yanka. Kada ka dinga yi masa tsawa, kada ka dinga yawan kyararsa, kada ka dinga yawan dukansa, ko ka kira kai zagi sunan annabi. In kana sunan babanka ya kake cewa?
Alhaji.
Eh?
Alhaji.
To sunan manzo Allah zaka kira kai zagi? Allah ya kiyaye. Annabi ba wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ɗansa sunan annabi kira ya zagi. Sai na Umar ce wallahi wannan sai an canza mai suna. In ka san ba za ka iya kiyaye ba, kada ka sa sunan annabi. Wannan sunan mun jaye sa mun jaye, kada ka saka. Wallahi in ka sake ka taro kanka bala'i. Wallahi a kiyaye, a kiyaye. Duk Qur'ani ka ji Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai Allah da kansa yana ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan muzammil wa minka, annabi kenan. A wanda da kaji an kira sunan manzo Allah cikin Alqur'ani ba a ce ya wani ba, wata alama ake bayarwa. Ma kana Muhammad naba ahad walakin rasulullahi wa katamun nabiyina sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka ɗan uwa ake yi. Shi sa mai Albusiri ke gaya mana launa sabar qadar wa ayatu izman a hayasu muhini du'a daru saurumami. Ci da a ce mun san girman kadarin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yayin da muka ambaci sunan annabi da rigaggu da suka mutu sun tayi saboda girman sunan annabi. Rigaggu wanda suka mutu da an ce ya an gane ko, to da rigaggu sun taso in ji mai alburda aka iya mana.
Dan ba mu sani ba, amma haka ke sa sunan ɗanka mai sunan mai gida, sallallahu suna mai tsada, masoyin Allah.
Allah masoyin.
Mun ƙuran ƙarshe ɗan gaban goshi a fadar Allah, amma ka kirin kiran sunan wannan zai sunan kana faɗan abubuwan da ba su dace ba. Yan uwa, akwai ɗan ɗalibai da dama, da haka wani maulidin ban son tsawaita ba. Wannan dai shi jan kunne na ƙarshe. Yan uwa, a kiyaye, a kiyaye da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai wadari yake nuna mana cewa abokin kama mai sunan annabi bai yadda ka dinga shiga gaban sa kuna tafiya kan hanya, in dai wani sunan annabi ne da shi. Mu ko kyauta za ka yi, ka fara ko a cikin yayan ka fara mai sunan manzon Allah. Ko rabo za ka yi, rabon sadaka ne, rabon kyauta ne, nan gun ka zo ka so ka kyauta wani abu, ka ɗauki hadiya ka ta maulidi, to fara ba mai sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bihi yubda'u zikri, bihi yubda'u zikri jamilu wa yubda'u. Da manzon Allah ake cika kyakkyawan an fito da shi kuma ake buɗewa. Isa duk ado da zaka yi, in ka sa sunan manzon Allah, ka sa salatin manzon Allah farko, ka sa salatin manzon Allah ƙarshe, wani ado ta karɓa ya ce sai ka jira lokaci. Da manzon Allah ke fara kyakkyawan ambato, da shi ake rufewa, shine ƙofar Allah, babul lahi kenan. Allah ya ƙara masa manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da annabi, Allah ya kiyaye mu da zamiya. Mutanen wannan gari mu taɓa shigo a wani dalilin soyayyar manzon Allah, ya gashi Allah ya kawo mu. Idan mu ce Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.